Na farko dai Albani ba zai iya gaya maka me yasa su suke nasu ba, amma Albani zai iya gaya maka kaji a bisa ka'idojin da yake bi wajen fassara hadisan shi. Duk hadisin da Albani zai zo ya karanta maka, sai ya yi ƙoƙarin ɗabbaka waɗannan ƙa'idojin. To kaga kuma ɗabbaka waɗannan ƙa'idojin, na ɗaya suna buƙatar wadataccen lokaci, na biyu suna buƙatar ɗabbaka su ƙa'idojin akan hadisan, to suna buƙatar nazari, suna buƙatar kayan aiki, su ne littattafai, sannan kuma suna buƙatar komawa zuwa ga Allah. Dan barin gaya ma, wallahi jama'a, wani littafin ka gana ɗaga shi a nan ko rabona da shi ya wuce shekara 20. Na karance shi, na aje shi, amma in Allah ya so buƙata na kama ni ko na san shi nake buƙata, na san kuma zan zaƙulo abuna kuma zan buɗe kawai zan tafi inda nake so in duba. To kaga a nan yana buƙatar komawa ga Allah, wato kullum sai ka ne kana neman agajin Allah. Ya Allah, abin da na karanta, Allah ka riƙe mini shi. In ba haka ba, zan baka mamaki in na ce maka duk littafin da ka ga na siya na sake maimaitawa, ina sane. Ban taɓa siyan littafi na sake maimaita shi ba da kuskure, ban taɓa yi ba. Da kuskure na ce maka ban taɓa yi. Duk littafin da na taɓa siye, ni na san na siye shi. Kuma ina siyan littattafan nan tun 1978, amma duk littafin da na siya, in Allah ya so, ni na san na siye shi. Girma ne da ya fara shigowa yanzu ma nake manta nawa na siya, amma da har kuɗin da na siya da inda na siya, wallahi ina tunawa. Amma har yanzu duk littafin da na kalla nan, da dama cikin guda 10 ina iya gane guda biyar ina ne na siyo su, ko ina na siye su kuma a duniyan nan ina iya tunawa. Sannan ina karanta abuna ina iya ganewa. To kaga wannan ko, wallahi zama nake rinka roƙon Allah. In na karanta abu sai ka jinna cewa Allah ka riƙe min wannan abin da hannunka na dama. Wannan shahararriyar addu'a ce gare ni. Allah ka riƙe min wannan abu don girman Alƙur'ani. Ya Allah, ka dubi farar manufata, ina son in wa annabinka hidima ne, ka taimake ni in iya halarto da wannan abin duk sanda nake so in halarto da shi. To don haka kaga kana buƙatar ka je a koya maka, kana buƙatar kai kuma ka samarwa da kanka lokacin nazari da bincike, kana buƙatar kuma ka iya ɗabbaka nazari da bincike ɗin akan abubuwan, sannan kana buƙatar ka rinka komawa ga Allah. Saboda haka duk wata magana da kake jin ina faɗi a nan wadda za ka ɗauka ko izgilanci ce, wallahi ba na nufin izgilanci ga kowa, ko nuna cewa ni wata tsiya ne, wallahi ba wannan ce manufata ba. Amma kalmomi suna iya bayyana a zuciyarka da gwargwadon yadda ka fahimce su, amma kuma mai kalmomin yana da uzurin ya bayyana maka ga manufashi. To in kuma ka saba wa manufashi, ka fahimci wani abu daban, to kuma wannan ya rage maka naka. Saboda haka ban taɓa wata magana don in nuna ni ne wani ba, don in nuna ji da kai, amma ta iya yiwa kalmomi na su fassaru haka a zuciyarka, amma ba manufata kenan ba. Kullum ne ina komawa zuwa ga Allah ne, ba don komi ba, ina duba menene tarbiyyar magabata. Bello ya taɓa tambayar Shehu ya ce, "Baba, na ga duk sanda ka taho daga gida baka tsayawa ko ina, amma kana dab da zaka shiga zauren karatu sai in ga ka tsaya kana addu'a. Don Allah, wace addu'a kake?" Bello ya tambayi Shehu wannan. Na kawo muku wannan tarihin a cikin laccata Jihadin Ɗan Fodiyo Ba Hawan Daushe Ba Ne. Sai Shehu ya ce, "Ina roƙon Allah ne, Allah Maɗaukakin Sarki, abin da na zo zan karantar da ɗalibai na, Allah ka taimake ni wajen iya isarwar, sannan Allah ka taimake ni su almajiran su fahimci abin da na zo karantar da su." Wannan ka koma cikin Alkur'ani ka dubi mai Allah yake cewa game da wa? Game da Annabi Musa da Harun. Menene addu'arsu? Yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi. Ashe annabawa da kansu a fagen addu'a, a fagen da'awa, addu'a suke. Ya Allah, ka taimake ni su fahimci maganata. Ya Allah, ka haɗa ni da mataimaki, shine ɗan uwana Harun. Wannan addu'ar Musa kenan. Don haka ku rinka yin addu'a. Duk abin da ka karanta, ka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, wannan abin da na karanta, don girman ka Allah ka sa an fahimce shi. Ya Allah, duk lokacin da nake buƙatar shi, Allah ka tunasashe ni shi. Shikenan.
Shi yasa sai ka ga tsidib wani lokacin da rana tsaka sai ga na shigo nan ina tsintsintar littattafai. Na zo kan wata matsala ne kawai sai kwakwalwata ta tuno mini ina buƙatar in duba Shu'abul Iman na Imam al-Baihaqi, ina buƙatar in duba Targhib wa Tarhib na Munziri, ina buƙatar kaza. Saboda me? Saboda kafin wannan lokacin na karanta. Wannan ma wani abu ne wanda ya kamata ka sani. Ba ranar gini ake zane ba, ai ba ranar buƙata, ba ranar tafiya ake fafa gora ba. Idan ka sai littafi kafin ranar da matsala za ta kawo kan shi, ya kamata ka karance shi tsaf sai ka aje shi. To ran da buƙata ta kawo shine sai ka kai hannu sai ka ɗauko. In ba haka ba sai ka tara littattafan ka je ka yi hayaniya ko sai wani ya biyo hayaniyar ka sai ya zo a ɗakinka sai ya zo ya zaro maka. Haka muka yi da wani tsohon principal wanda ƙarshe a unguwar ya zauna. Ka je makabarta, aka zo za a saka yarinya mace a kabari. Na ce, jama'a, cikin ku wane ne jiya bai kwanta da matar shi ba? Sai kawai sai hau faɗa, wai shi ya zauna a ƙasar Masar. To ko shi ne Husni Mubarak? To ina ruwana? Wai kawai shi ya zauna a ƙasar Masar, bai taɓa jin wani malami ya yi irin wannan ba. Sai na ce a Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama shine yake faɗin wannan hadisin, yana cikin Sahih Bukhari, yana cikin Al-Muhalla ta al-Imam Ibn Hazm. Shi ya karanta Bukhari bai gani ba. Sai na ce a ka karanta. Ran nan na zo wucewa ƙofar gidan shi dan isgilanci, wai sai ce mu, ya walad, ya walad, wai kai yaron nan zo ga Bukharin, zo ka buɗo mini. Kawai ina yin haka kawai sai na buɗo mai shi. Wai kuma sai ce to hujja kenan. Sai na ce a ita kenan mana, amma dai na faɗa ta tabbata. To kaga zaman da ya ƙasar Masar aikin banza ne. Saboda haka kun gani jama'a, idan ka karanta, ai in ka sai littafin sai ka karanta. Da wannan ne nake ganin aibin ɗaliban ilimi a wannan zamanin. Sai ka ga ɗalibi ga littattafai a nan, jama'a suna jiran ku ne ku karanta, wai kai kuma kana gaban makarantar nan kana wasa da handset ɗinka, kana ta duba waye ya abin nan, ka sanya wani shegen abu a kunne, wai kana jin wa'azi da aka yi a ƙasa kaza. Allah ya saka maka da alheri, amma ka yi kuskure, domin kai yanzu ba wa'azi kake buƙata ba fiye da karatu. Ana son ne kai ka ginu, ka ginu yadda nan gaba kai za ka yi wa'azin. So akwai abubuwa da shaidan yake bullo maku. Ku je ku karanta littafin Ibn al-Jauzi, Talbisu Iblis, da littafin Ighathatul Lahfan min Masayidi Shaitan na Ibn al-Qayyim. Malaman suka ce idan shaidan ya gane idan an kira sallah ka taho sallah za ka samu sallah a kan lokaci, ana kiran sallah sai ka ji wata aya mai daɗi da ka manta ta, sai ka ji ka tuno ta, sai ka fara tilawa. Sai kuma kawai sai ka ji ta kakare maka, sai ka ɗauko Ƙur'ani sai ka gano ta har a yi sallar. Sai shaidan ya riya maka, to ai Ƙur'ani kake dubawa, to ai Ƙur'ani na gaba da komai. A yanzu da ka kira sallah ko sallar ce take gaba. To shine shaidan ya mai da kai sakarai kenan, yayi wasa da hankalinka. Saboda haka a lokacin da zaka je ka sanya karatun Hamawiyya ko tafsirin Malam Ja'afar a cikin CD kana ji, kai shaidan ya bullo maka ta nan ne, saboda ya gane in ka je kana nazari cikin littattafai nan gaba kai ne za ka yi tafsirin, to sai baka a matsayin mai saurare. Eh wallahi, madakhil, madakhil, masayidu shaitan, fatsa yarfe na shaitan ne da yake watsawa yake kamo mutane. Ibn al-Jauzi Abdurrahman cikin Talbisi Iblis ya ce idan kai alaramma ne, shaidan ba zai bullo maka ta karatun hadisi ba, zai bullo maka ta Qur'ani ne. In kai malamin hadisi ne, ba zai bullo maka ta larabci ba, ta hadisi zai bullo maka. Saboda haka ku lura da kyau, kowa ya natsu, ka dubi menene ya dace a san da ya dace. Ran nan na tara maza da mata nan ne musu nasiha. Kai ɗalibin ilimi ne? Ke ɗalibar ilimi ce? Eh. To ki rinka tashi da wuri saboda aiki ya ƙaru. Ƙarfe 6:30 muke karatun fiƙihu a nan, a tashi ƙarfe 7:30, a sake tafiya A sake dawowa, a zo a yi ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 4, a sake tafiya a zo a yi tsakanin magariba da isha. Ke matar aure ce, kina son ki zo karatun, kina son kuma ki wa 'ya'yanki wanka, kina son ki dafa musu abinci. To da kin saba tashi ƙarfe 7 ko? To yanzu ai ƙarfe 7 ba za ta yiwu ba. To ana tashi karatun Sharhu Sunnan nan ko, sai ki je ki rufe ƙofa kawai, sai ki kwanta. Sai ki tashi ƙarfe 3 na asuba, ki dafa abinci, ki dafa wa yara ruwan wanka. Kafin sallah asuba duk kin gama wanke su. Ana sallah asuba sun ci abinci, kowa ya sa uniform ɗin shi. Sai ki ce musu lokaci kaza na yi ku wuce makaranta, ke kuma ƙarfe 6:30 kin taho. Kin ga kin iya managing abubuwan biyu kenan. To amma ko matanmu a arewa suna iya yin haka? Ba sa iya yi. Sakamakon haka ga sunan sun ainihin zama 'yan shekara 60 yanzu, da su aka fara islamiyya a makarantun Izala, amma da wahala cikin mata 100 wadda za ta iya karanta maka Ahalari a yanzu. Me yasa? Saboda sun shagaltu da yi wa 'ya'ya wanka, sun shagaltu da dafa wa 'ya'yan abinci. Allah ya sa 'ya'yan ma da sun zama 'yan kirki, sai kuma suka taso suka zama 'yan iska. Ku je ku bincika ku Ahlus Sunna 'yan uwana, 'ya'yanku a cikin anguwanni su ne na gari ko su ne 'yan iska? Ku je ku bincika, ba sai kun bani amsa yanzu ba. Wannan wahalhalun da iyayensu suka yi ta yi da su bai amfana musu komai ba, bai amfana a iyayen ba. Sai aka yi harhuwar guzuma, ɗa kwance uwa kwance. Shi bai yi karatun ba, ita ba ta karatun ba. Amma da ta iya managing wannan yanayin, ta tashi da wuri-wuri, ta dafa abinci da wuri, ta yi wanka da wuri, ta yi komai da wuri, sai zama ba abin da zai kubuce mata. To da sai ka ga in ma ɗan ya tashi ya zama ɗan iska bai karatu ba, sai ta ce, "Shege, baka cuce ni ba, ni na yi." To amma yanzu ku dubi me yake faruwa. 'Ya'yan ba sa karatun, uwayen ba sa karatun. Saboda me? Saboda tana son ta zo makaranta kuma tana son ta dafa abinci, ta kasa haɗa abubuwan guda biyu. Sakamakon haka sai ta ba da muhimmancin dafa abinci. Muna nan muna karatun Risala, muna nan muna karatun Askari, muna nan muna karatun Ahalari, muna nan muna karatun Kitabut Tauhid na Ibn Khuzaima, muna karatun Kitabun Shari'a na ainihin Ajurri. Manyan littattafan duniya waɗanda in kika iya su, duk inda kika je ke malama ce, ana karanta ana fassara miki da Hausar garinku. Nan da shekara 2 an sauke waɗannan littattafan, amma kin kasa managing lokacinki. Sakamakon haka kin zauna kin zama cook, kin zama kuku mai girki. Su kuma 'ya'yan fa, ki gama ciyar da su, su watse su zama 'yan iska. Jama'ar musulmi, ina son ku yi nazarin waɗannan abubuwan da na faɗi, kuma kowa ya je gidan shi ya ga yaya zai yi ya gyara. Ga mutane nan Inyamurai ne da Yarabawa, muna sayayya a wurinsu fiye da shekaru 20. Yau matansu ne lecturori a ABU da FCE da Polytechnic. Me yasa? Shi ya buɗe shago, yana sai da littafai, yana sai da biro, yana sai da kayan mashin. Matar kuma ya je ya auro ta, ta gama sakandare daga garinsu. To shi kenan, yanzu sai ce mata, "To abin da za a yi, za ki shiga FCE, ki je ki yi NCE, ni kuma ina tsara shago. To yara fa?" Sai ce, "A ki rinka tashi da wuri." Na haka sai ga ta tashi da asusuba, ta je ta gyara komai, sai ka ga ta fito. Ita ta wuce makaranta, ita ta tura yaran. Bayan kwana 2 yaran sun isa su yi wa kansu komai, sai ga tana ji da kanta. Wallahi gashi nan Inyamurin da nake gaya muku ran nan, yanzu matar shi PhD holder ce. Da ta gama PhD ɗinta har nan ta zo tana cewa to tana so ne in yi mata hanya a ɗauke ta aiki a ABU. Ga PhD ta ta gama. Amma wallahi ya zo da ita garin nan da kanta irin kan maza, kwaskwas ne a kanta. Ta gama sakandare tana hurhurarriyar 'yar ƙauye, amma yanzu PhD take da shi, tana lecturing kuma a FCE. Shi kuma yana nan yanzu yana ci gaba da shagon shi. 'Ya'yansu kuma suna can Ingila suna karatu. A ina suka haife su? A Sabon Garin Zaria. Daga 2015 za a gyara wata doka saboda irinsu. Shine an haife shi a Sabon Garin Zaria, to shi ɗan Sabon Garin Zaria ne. Na haka Ba wai magana ya tsaya ciyaman ba, har hakimi za a iya bashi. Za su yi law, za su yi act, za su yi doka, za su yi kwaskwarima wadda za ta yi haka. Saboda haka kuna nan an haife ku a Sabon Garin Zaria, ba ku tsina na komai ba, sai an taba ku: ku ne Hausawa, ku ne Fulani, ku ne Hausa Fulani, me za a gaya muku? Shikenan. A kasuwanci suna nan yanzu, ka shiga 'yan awo, ka je ka ga su wane ne suka fi harkar wake a garin nan. To ku je ku yi nazari. Sannan ku shiga cikin jami'o'i, wa ya hana ku? Ba wanda ya hana ku. Ku je ku ga in gari ya waye a cikin garin namu, cikin Zaria, samari irinku, sai ga yaro ɗan shekara 22 ya je ya sa wata dabgegiyar riga, yana yawo kamar ɗan tantabara, wai ya zama maroki. Ya samu wasu 'yan awaki ƙwaya biyu ya siya a ya ɗaure a gida ana.